Manyan application guda uku na Ƙur'ani masu matuƙar muhimmanci a gare ka. Application na farko sunansa Quran Teacher. Shi zai taimaka ma wajen ka iya karatun Ƙur'ani ko da baka taɓa iya karatunsa ba. Na biyu sunansa Quran da LY a ƙarshe, shi kuma zai taimaka ma wajen ka dinga yawaita karanta karatun Ƙur'ani. Na ukun su kuma shine Memorize Quran. Shi kuma zai taimaka ma wajen ka iya haddace Ƙur'ani. Don haka kai tsaye ka kumanta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Mu shiga cikin bidiyon nuna muku kowane application yadda za ku yi amfani da shi daki-daki. Wayannan su ne application guda uku. Na farko gashi nan Quran Teacher. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka shiga lesson na farko wanda zai karanta ma haruffa na Larabci. Wannan shine wanda zai koya ma tun daga farko ko da baka taɓa iya karatun Ƙur'ani ba ka koya. Wannan kuma shine na biyu wanda yake Qur'an mai LY a ƙarshe, shi kuma shine wanda zai taimaka ma wajen ka dinga yawaita karatun Ƙur'ani, domin zai baka wasu zaɓuka da yawa da za ka dinga bi wajen yadda rana zai faɗa ma ga adadin karatun da kai. Sai na ukun su shine Memorize Quran. Shi da ka shiga cikin memorization ka zaɓi sura, kana dannawa a nan za ka zaɓi so nawa zai karanta ma kowace sura, nan kuma za ka zaɓi so nawa zai dinga karanta ma aya. Idan ka danna plus zai dinga maimaita sau uku, idan ka danna minus zai rage ya koma su adadin da kake so. Wannan su ne application ɗin guda biyu. Ka kumanta da liking bidiyon nan da guda uku kai, ka kumanta da liking da sharing ɗin bidiyon.